أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Wanda kuma yake gabatar mana da wannan shiri din shine Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Shak Abdulrahman Adam. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Abdullahi.
To malam, muna muku barka da isuwa.
Sannu Malam Abdullahi.
Alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri din, wanda kamar zamamaki da suka gabata mun ji inda malam ya gabatar mana da shi ma'ana ilimi hasken rayuwa, wato sunan shi wannan shiri din, wanda yau muna cikin muƙaddima na uku ne dangane da shi wannan shiri din, wanda mun ji zama da ya gabi ko kuma zamamaki da suka gabata inda malam ya yi mana bayani dangane da ta'arifi ko kuma abin da ake nufi da shi ilmul usul, wanda shi ke shi wannan ɓangare ɗin wanda malam yana ta ƙoƙarin ya nuna mana mahimmancinsu da kuma aikin shi da inda ake buƙato shi da kowane ma mutum a rayuwarsa yana buƙata zuwa shi wannan ilimi ɗin, wanda mun ji malam ya ambato mana abubuwa na farko shine dangane da ta'arifin shi da kuma shin wani maudu'i ne yake magana, sannan kuma da hadafin shi da kuma mahimmancin su ga baki ɗaya. Dai malam da yana ta mana bayanai dangane da abin da ya shafi shi wannan ɓangare kenan. Saboda haka za mu tafi wajen malam domin ci gaba da shi wannan shiri din insha Allah. To akar makalla, mun sake dawa zuwa gare ku sakamakon mun ji a zaman maki da suka gabata kun yi magana akan cewa irin aiki wanda shi malami ko faƙihi yake fuskanta wajen fito da hukunce-hukunce na shari'a daga masadaransu kenan, wato daga maɓuɓɓugarsu ko kuma daga ina ne hukunci ko daga ina ake iya fito, ko akwai wasu ƙa'idodi da sauransu dai wanda duk ya zama maki da ya gabata kun yi mana bayani. To yau ban san ba ta ina ne za ku shiga kenan yau insha Allah, ga ta mala.
To Malam Abdullahi.
Bismillah insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairun nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Abdullahi, kamar yadda kuka ambata, har yanzu dai muna cikin muƙaddima na shi wannan bahasi ɗin da ya kasance muna tattauna shi ƙarƙashin shi wannan haske ilimi hasken rayuwa, wato masadar tashri, wanda a daidai nan guri ɗin akwai mulahaza, wanda shine cewar mun ɗauki ilmul usul ne muna yin bahasin maudu'in da muke tattaunawa a kansa, wato almasadar tashri, ba wai saboda shi usulin bima huwa huwa ba, ba wai saboda ko mu karantar da usulin ko kuma mu karance shi ko kuma mu yi bahasi a kansa ba.
Akramakallah. Na'am.
A'a, sai dai saboda maudu'inmu da bahasinsa da bashi haƙƙinsa ba zai haƙƙaƙu ba sai a cikin ilmul usul.
Allahu akbar. Na'am.
Na farko kenan. Na biyu kuma, shi ilmul usul ɗin ba shi kaɗai ba kawai, a'a, da dukkanin wa'yansu abubuwa wanda suke da ta'allake da shi, wanda zai kasance shi maudu'i ɗin an iya bashi haƙƙinsa ta yadda zai kasance an san masadar na shari'a, kuma an san yadda zai kasance a yi amfani da su da kuma irin natijar da za a kai gare ta.
Nasarai, na'am. Allahu, na'am. Ahsant.
Don haka shi ilimin usulu ba shi akan kansa shine maudu'in bahasin ba, a'a, muna amfani da shi ne saboda menene?
Ahsant.
A nan ne za mu san masdar maudu'in da muke magana a kansa, wato almasadar tashri, mu san asalinta da kuma sahihiyarta, domin shine maudu'in bahasinmu.
Ahsant.
Nukuta ta farko kenan. Nukuta ta biyu, a dai cikin shi ilmul usul ɗin ne za mu san su wannan masadar ɗin. Bayan mun san su masadar tashri kenan, to ya kuma za mu yi amfani da su a lokacin da ya kasance ana so a fitar da hukunce-hukunce domin a samar da mawqifin amali.
Na'am. Na'am.
A lokacin da ya kasance wata mas'ala ta bujiro, ana so a san cewar menene shari'a ta tanada a nan guri ɗin, wani irin aiki za a yi domin a sauke wazifar da ta hau kan wanda ya kasance wannan mas'ala ɗin Ta ta'allaku da shi, sawa'un gurin yi ne ko kuma gurin bari ne.
Allah.
Wannan duka baya haƙaƙuwa sai a cikin ilmul usul da kuma dangogin shi.
Allah. Na'am.
Mas'ala ta uku shine cewar a nan ne dai a cikin shi ilmul usul ne za mu san idan mun san su wannan masadar tashri'in da kuma yadda ake amfani da su, wace irin natijoji za mu kai gare su wanda za su yi daidai da mawqifil amali ɗin da muke so mu kai gare shi domin mu sauke wazifar mu gurin yi a yi, gurin bari ya kasance an bari.
Na'am. Allah.
Nukuta ta uku ta huɗu ta ƙarshe shine a dai cikin shi ilmul usul ɗin ne da dangoginsa za mu iya gano cewar idan an samu matsala ko an samu kuskure gurin fitar da hukunce-hukunce daga su wannan masadar tashri' ɗin, to yanzu ya za a yi ilajin su, ya za a yi a yi maganin su.
Na'am. To eh na'am.
Don haka sai ya kasance na'am, a warkar da su.
Ga da su.
Don haka sai ya kasance duka waɗannan nukat ɗin a ina ake samun su? A cikin ilmul usul da kuma abin da ya shafi shi ilmin na usul ɗin kenan. Don haka abin da yake da gara mahimmanci ko kuma hadafinmu na asali na asasi shine sanin al-masadar tashri' da kuma yadda za a yi amfani da su da kuma wace irin natija za a kai gare su, sannan kuma da yaya idan aka samu matsala za ya kasance an kaucewa ko kuma an gyara wannan matsala ɗin.
Na'am.
Wannan nukta kenan. Don haka
Na'am. Ahsant.
a cikin tunaninnukan mu kar mu yi tunanin cewar ilmul usul ake koyarwa ko kuma ake karantarwa ko wani makamancin.
Na'am.
A'a, bahasin mu, maudu'in mu shine al-masadar tashri', amma a ina ne za mu haƙaƙar da wannan bahasin na wannan maudu'i din mu bashi haƙƙinsa?
Ahsant. Eh.
To zai kasance a cikin umdar guri din ko kuma ainihin guri din shine ilmul usul.
Inda za mu samu abin da zai fito mana da wannan abin da muke so kenan.
Ahsantum, shine ilmul usul. Amma a gefensa za a iya wani lokaci din za mu ga mun dan karkata abin da ya shafi fiqhu mun shigo da shi, ko kuma abin da ya shafi wa'yansu mabani na wa'yansu malamai ko kuma na wasu mazahib shi ma an iya shigo da shi, ko kuma wasu mustalahat su ma duka za a iya shigo da su, wanda a darasin da ya gabata mun dan shiga fiqhu inda muke bayanin wa'yansu mas'aloli wa'yanda mutane za su gane mahimmancin shi wannan bahasi din, su gane cewar ya shafe su bai taƙaitu daga wa'yansu mutane ba banda wa'yansu, wanda a yau ma za mu koma ga wannan masail din na fiqhu din.
Na'am. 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 Ahsant. Na'am gata.
Malam Abdullahi, idan masu kallon mu ba su manta ba, idan muka dawo ainihin maudu'in bahasin mu daidai gabar da ya kasance mun tsaya a satin da ya gabata, shine muna bayani a inda muke amsa wata tambaya wadda ta kasance za mu iya cewa mas'ala ce ko kuma as'ila ce ko kuma su'al ce iftiradiyya, kamar a farlanta cewar waɗansu su yi wannan tambayar, sakamakon cewar mun yi muƙaddima a baya cewar shi wannan ilimi ɗin na masadar tashri yana da alaƙa da waɗanda ya kasance misali ɗalibai ne ko kuma malamai ne a wannan fanni ɗin.
Na'am. Na'am.
Amma wannan kuma kar ya kasance ya zama dalili mutum ya ji cewar kamar shi ba shi da alaƙa da shi, ko kuma wannan bahasin ba shi da alaƙa da shi, ko kuma ya shafi wasu ne bai shafi wasu ba, ba shi da buƙatuwarsa.
Wato bai da buƙatuwa ya je gare. Na'am.
Saboda menene? Saboda a muƙaddiman mu mun ambaci cewar wannan ilimi ɗin ya kasance yana taimakon shi ilmul usul kenan a cikin masadar tashri, yana taimakon ɗalibai gurin fahimtar sauran ilmummuka wanda suke da alaƙa da ilmul usul, kamar me? Kamar fiqhu da qawaidul fiqhiyya da mustalahatul fiqh da mustalahatul ilmul usul, wanda suke da alaƙa ra'asan da ilmul usul, ko kuma a'a wanda suke da alaƙa da shi amma gurin istinbat al-hukm shar'i, kamar ilmu tarikh, ilmu hadith, ilmu diraya da makamantan irin wannan, da aqaliyat da lugga da makamantan irin wannan.
Na'am.
Ko kuma yana da alaƙa na kuɗa ta uku ta ƙarshe ga wanda ya kasance malami da ma'anar mujtahidi, ta yadda ya kasance sai ya san wannan ilimi ɗin da dukkan marhalolinsa guda uku tun daga ta farko zuwa ta biyu ta uku, kafin ya kasance an kira shi malami da ma'anar mujtahidi, ta yadda zai kasance ya san shi, ya marasa shi, bai ma'ana ma za ya aikata shi, sannan ya kai ga natija, sannan kuma bayan ya kasance ya san dukkanin, ya cika dukkanin sharaɗai a kan kansa shi a matsayinsa na malami.
Eh. To. Kai.
Mujarradin sani da marasa abin da ya sani da kaiwa ga natija ba ta wadatarwa, sai ya cika wasu sharaɗai kusan guda 9.
Wanda za mu ambaci anawin ɗin su kawai insha Allah. Don haka bisa wannan gabatarwa ɗin, kar mutum ya ji wani zai iya ɗaukan cewar wannan bai shafe shi ba, ya shafi wa'insu ne wanda babu shi. Wanda muka fara ba da amsa da cewar shi ilmul usul zai sanar da mutum cewar me ya hau kansa, ta yadda muka ba da misalin cewar akwai abubuwan da suka hau kan mutane da dama ta ɓangaren mu'amala da ibada. Don haka shi kaga kenan idan har ya tabbata cewar ya hau kanka, to ya kasance wannan kuma ba a iya sanin su ko kuma ba a sanin su gabaki ɗaya sai ta hanyar ilmul usul. Kaga kenan kana da menene, kana da buƙatuwa zuwa gare shi. Sannan idan ya san wannan abun da ya hau kan nasa, a gurin wa zai karɓi wa'annan abubuwa din? Muka ce zai karɓa ne daga gurin mujtahidi, wanda muka ba da ma'anar wane ne mujtahidi a baya. Sannan kuma muka zo gurin maganar cewar shi wannan mujtahidi din wane ne shi, zai karɓa daga gurin mujtahidi daban, wane ne mujtahidi shi ma muka yi bayaninsa. Har muka zo kan gabar da ya kasance mun tsaya a kanta a wancan zama din, na cewar ya za a yi to tunda yanzu ya san me ya hau kansa, kuma ilmul usul yake tabbatar da haka, ya san a gurin wa zai karɓi wannan abin da ya hau kan nasa, ilmul usul yake tabbatar da haka. Sannan kuma wane ne wannan wanda zai karɓa a gurin nasa? Aka ce shine mujtahidi, shi ma ilmul usul yake tabbatar da wannan. Sannan kuma ta yaya zai ya gane cewar wannan mujtahidin ne ko kuma ba shi ba ne, wanda ya kasance zai karɓi abin da ya hau kansa domin ya aikata ya sauke wazifar da ta hau kansa. A daidai wannan nukuta din ya kasance mun ambaci wa'yansu daga cikin hanyoyi wanda zai kasance mutum ya iya gane cewar wannan shine mujtahidin da ake magana ko kuma ba shi ba ne.
Na'am.
Duka ba don komai ba, domin ya kasance mun ba da amsa waccan tambayar na cewar kar mutum ya ji cewar menene wannan bahasi din bai shafe shi ba, ya shafe shi ta dukkanin ɓangarorin rayuwarsa, wanda bayani zai zo akan haka, sawa'un mu'amala ce ko kuma abin da ya shafi ibada ce. Yake cewa ta hanya ta farko shine hanyar ikhtibar, shine al-imtihan. Ta yadda zai kasance mutum ya gwada shi wannan mujtahidi din, ya ga cewar ya cika dukkanin sharaɗai, in ya cika zai iya ɗaukan, zai iya bin sai karɓi abin da ya zo da shi na ɓangaren mu'amala ko kuma ibada, ya kasance ya aiki da shi kuma ya kasance wazifarsa menene ta sauka. Shi wannan ikhtibar din ta yaya zai yi? Suka ce ya kasance wanda zai yi wannan imtihan din, zai yi wannan gwaji din, ya gwada wannan mutumi din, ya kasance yana daga cikin mutane wanda suka kasance suna da khibra, suna da fadl, suna da ilimi akan yanda ake iya gane cewar wannan mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne.
Wato akarmakallah afwan, a nan kenan akwai wasu sharuɗa da za a karantar da mutum wanda ina ne zai ɗabbaƙa su, to zai gwada ko kuma ya ga cewa wannan malami ya ɗabbaƙa su ko kuma Su nan ne zai ganiya.
bai ɗabbaƙa su ba. Yawwa, don haka ba mutum gama gari ko kuma wanda ya kasance ba a wannan fanni din yake ba, ko da ma abocin ilimi ne, zai iya tashkhisi ko kuma ya iya gane cewar wannan mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne. Suka kawo wannan ƙaidi din ya kasance yana da khibra da fadl dukkan ilimi da kuma ilimi din shi kansa a wannan fanni din na iya gane cewar wannan mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne. Idan ya iya yana da shi, to sai ya kasance sai ya ikhtibar din shi, sai ya kasance ya yi imtihan ɗinsa, ya gwada shi, gwada wadda za ta ba shi itmi inanin cewar eh lalle wannan shine mujtahidi, wannan mujtahidi ne wanda ya cika dukkanin sharaɗan da za a iya karɓa daga gare sa domin ya kasance an aikata wazifar da Allah ya ɗora wa bawa gurin ibada ko mu'amala, domin ya kasance ya sauke wazifarsa. Dukka a ina yake samun wannan ma'alumat din? A cikin asalin manba ɗinta, asalinta daga ilmul usul ne.
Na'am, akramakallah.
Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu ya kasance ko kuma ya kasance labari wanda zai gama gari, amma wanda zai fa'idantar zuwa samun ilimi da ko kuma menene ko itmi ina ne. Ta yaya? Ta yadda zai kasance inda aka samu labarin yana da tasiri, daga waɗanda ake samun labarin shi ma yana da tasiri, da kaifiyar yadda labarin yake zuwa shi ma duk yana da tasiri gurin samar da menene, gurin samar da ilimi ko kuma samar da menene itmi ina ne. Don haka ba mujarradin shiya alshiya'u ya kasance misali ya wadatar da mutum kawai saboda ya ji wancan ya faɗa ko kuma an watsa ko a kafa, duka ba wa'annan mujarradin wannan baya ba da wannan shaidar na cewar wannan wani mujtahidi ne.
A'a, shaidar da za ta samu za ta kai ga wannan ta kasance mufida ga ilimi ko itmi'inani shine wanda zai kasance duka daga wanda ya zo da muhalli da kaifiya da sauran duka shurut suna da daur gurin ya kasance wannan an tabbatar masa da ijtihadi ko ba a tabbatar masa da ijtihadi ba. Wannan nukuta ta biyu kenan.
Na'am.
Nukuta ta uku shine kasance a samu shaidu adilai guda biyu waɗanda suka kasance suna da khibra min ahlil khibra, waɗanda suka kasance suna da khibra su tabbatar da wani cewar menene, su tabbatar da cewar wani mujtahidi ne.
Na'am. To.
Wanda mun yi bayanin adala a farko, wadda ita ce wata hala ce nafsiyya wadda take tabbatar da take saka mutum ya kasance ba zai bar abin da yake an umarce shi ba ko kuma ya yi abin da aka hane shi ba.
To. Eh. Sosai.
Don aka samu mutum biyu inda suka cika wannan sharaɗin, wannan siffar ta kasance musu malaka, sai suka ba da labari wane mujtahidi ne, tare da cewa fa suna da khibra.
Eh. Cewa wani, na'am.
Khibra a nan guri ɗin suna da ilimi, suna da fadl akan shi shaksiyar da ake magana cewar mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne.
Suma, eh. To.
Sannan kuma suna da ilimi da sanin dukkanin kaifiyar da mutum yake bi domin ya kasance ya zama mujtahidi. Sannan kuma suna da menene, suna da ilimi na yanda za su iya ikhtibar, za su iya imtihan ɗin mutum su gane cewar mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne. To duka wannan ta ƙunshi wannan khibra ɗin. Sannan ne idan suka ba da labari za a iya karɓar labari a cewa na mujtahidi ne.
Kenan akan kalla afwan.
Na'am.
Kenan ana a taƙaice ba shaci faɗi ba ne ko kuma ni ra'ayi sai in ce ai wane kawai kaza ne, alhali ni ban kai wannan marhalar ba.
La. Wa'annan Malam Abdullahi, kamar yadda kuka ambata, su ne hanyoyi da ake iya tabbatar da cewar wane mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne.
Na'am.
Kaga a nan guri ɗin mukallafi yana da wannan bahasi ɗin, yana da shi ma yana da abin da ya shafe shi ne na cewar ya mu tsaya mu saurara sosai domin ya kasance mun san irin wazifofin da suka hau kanmu ko ba don komai ba.
Na'am. Eh. Yana, eh, na'am, eh, sosai. Ah. Wato baligi kenan wanda yana so ya bauta ma Allah, kenan akwai buƙatar ya taƙalidi in shi ba mujtahidin ba ne ko kuma ba muhita ba ne.
A santo ba mujtahidi ba ne.
Eh.
Yawwa, dole ya kasance mun mai da hankali a wannan bahasi na usul ɗin, saboda dukkanin waɗannan masail ɗin daga ciki ake menene istinbadin su, daga ciki ake istikhraj ɗin su, daga ciki ake fitar da su.
Na'am. Eh, ƙwarai. Allah, eh. To. Na'am.
Don haka ba kawai mutum ko dan ya ga ana faɗi ba, ko kuma dan ya ji an yaɗa, ko kuma dan ya ga abin da ya masa daidai ba, ko kuma kawai saboda shine wannan shine ya daidai da ra'ayinsa ba kawai ya ci, ko kuma saboda ana girmama wani da wa'yansu anawin wa'yanda suke ba da ko kuma suke da alaƙa da irin wa'yannan sunaye ɗin, wanda zai kasance mutum in ya karɓe ya san su ya iya kai wata martaba ta haƙiƙa, za a iya kiransa da wannan sunan.
Eh. Ko wane ɗan garinmu ne. Eh. Eh. Na'am. Wato alƙaba ɗin nan da ake kira na malamai.
Sai wannan anawin ɗin ba sai kasance an sawa wani saboda girmamawa, saboda sha'aninsa, saboda wata mas'uliyya ɗinsa.
Eh, na'am.
To wannan ba shi yake nuni da cewar menene fil haƙiƙa da gaske cewar haka ɗin nan ba ne.
Ah.
Balantana har ya kasance an karɓa daga garinsa.
Allah.
Idan kana so ka tabbatar da cewar ya cika ko bai cika ba, ya kai matsayi ɗin ko bai kai ba, to shari'a akwai hanyoyin da ta tanada wanda shine muka ambaci wa'annan guda uku ɗin.
Eh. Eh. Allah.
Ya kamata ka koma in ɗaya daga ciki ta tabbatu fa ni'ima, sai kasance za a iya kiransa da mujtahidi da ma'ana ta haƙiƙa da ta zo a cikin fiƙh, sannan kuma a karɓa daga gare shi duka hukunce-hukuncen da aka da yayi isdar ko kuma yayi istinbadi daga masadir na shari'a gurin yi ko kuma gurin hani a mu'amala ne ko ibada, sai kasance ya karɓa yayi aiki da su.
Eh. Ya binciko, na'am, ahsant. To.
Wanda duka wa'annan ana fitar da su ne daga ilimi na usuli bisa ƙawa'id wanda ya kasance shari'a ta tabbatar da su a wannan ilimi din, domin ya kasance an yi istifada da su wurin samar da mawqifil amali.
Allah. Allah.
Shine an samar da wata mas'ala ta zo sai a samar mata da yanzu ya za a yi da ita, in gurin yi ne sai a yi, in gurin bari ne sai a bari.
Matsaya. Na'am. Sai Allah.
Wannan nukta ta huɗu kenan ta kusa da ta ƙarshe.
Eh.
Nukta ta biyar wanda zai ƙara tabbatarwa da masu kallon mu cewa wannan bahasi ɗin bai taƙaitu ga mai ɗaliban ilimi ko kuma malaman ilimi ba kawai, a'a ya shafi kowa da kowa, ba amma damar ya cika cewar shi mukallafi ne kamar yadda muka yi bayani a baya.
Eh.
Ta uku ta ƙarshe, ta huɗu ta ƙarshe shine yanzu abin tambaya zai iya cewa tunda yanzu ya san meye ya hau kansa, kuma a gurin wa zai karɓi wannan abin da ya hau kan nasa.
Mhm. Mhm.
Wannan wanda ya hau kan wanda zai karɓa da gurin nasa shine mujtahidi. Ya gane cewar shine wane shine mujtahidi, ya gane ma'anar ijtihadi kamar yadda muka ambata a baya.
Mhm.
Ya gano ta ina zai iya gane cewar wannan mujtahidi ne ko kuma ba mujtahidi ba ne. To yanzu ya zai iya karɓar masail ɗin ko kuma hukunce-hukuncen waɗansu mas'aloli ɗin da suka hau kansa, suka keɓance shi, suka shafe shi, domin ya kasance ya sauke wazifarsa daga wajen wannan shi mujtahidi ɗin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanda hanya nan ma akwai hanya guda uku. Hanya ta farko ita ce ya kasance ya ji daga gurin mujtahidi ɗin mubasharatan, bi ma'ana ma za ya ji ya ambata, sawa'un ta gashi gashi ne ko kuma ta hanyar waɗansu wasa'il ne wanda ya sami itmi'inani da cewar babu wani kuskure a ciki.
To. Hanyoyi, eh. Mhm. Na'am.
Wayansu wasa'il misali ko ta hanyar waya ko ta hanyar kamar ya ji sautinsa ko wani abu makamancin haka.
To. Mhm.
Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, ko mutum ɗaya ya kasance ya naƙalto masa zancensa, wanda ya kasance ya naƙalto masa zancen mujtahidi ɗin a matsayin cewar ga hukuncin wani abu wanda ya kasance yake so ya ji hukuncinsa gurin yi ko kuma gurin bari, amma wanda zai naƙalto wannan zance ɗin ya kasance thiƙa ne wanda za a samu nutsuwa da zancensa.
Mhm. To.
Za a samu nutsuwa da zancensa.
Mhm.
To idan ya kasance wannan mutumin thiƙa ne, za a samu nutsuwa da zancensa, in ya hakaito masa ko kuma ya naƙalto masa zancen wannan bawan Allah ɗin, zai karɓa ya aiki da shi.
Mhm.
Hanya ta uku ta ƙarshe, ya kasance yana da wani rubutaccen rubutu, sawa'un a littafi ne ko wani abu makamancin haka, wanda ya rubuta hukunce-hukunce,
Mhm. Wato risala amaliya kenan za a kira ko me?
in saha ko risala amaliya ko ma wani abu ne daban wanda ya kasance yana ya rubuta dai wa'yansu hukunce-hukunce wanda ya kasance ya shafi wanda yake da buƙatuwa zuwa ga wannan hukunce-hukuncen ɗin, wanda zai kasance in yi amfani da su zai sauke wazifarsa ta shari'a.
To. Mhm.
Sai in ya kasance ya samu wannan rubutu ɗin, sawa'un littafi ne, sawa'un a cikin rubutu ne kamar wanda ya kasance ake yi a yanar gizo, sawa'un a'a wata mujalla ce ko ma menene, wanda ya kasance ya sami itmi'inanin daga gare shi take, sannan kuma babu khata a ciki, babu kurakurai a ciki, zai iya ɗauka ya kasance ya yi amfani da ita.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wa'annan su ne hanyoyin da fuqaha suka bi, suka dawwana su, suka rubuta su ta hanyar istinbati na daga ilmul usul, domin ya kasance mutane sun bi su, sun yi riko da su domin su gano hanyar da za su bi domin su ji daga gurin wanda ya cika dukkanin sharaɗai kafin a kira shi mujtahidi, wanda shine mujtahidi yanzu idan suka karɓa daga gare shi su yi aiki da shi domin ya kasance sun sauke wazifarsu.
Mhm.
Da haka wa'annan turuq ɗin duk da muka ambata yana ƙara tabbatarwa da mai kallon mu cewar yana da buƙatuwa zuwa ga ilmul usul wanda zai san masadar tashri' ɗinsa, saboda ga wa'yansu namuzaj da muka bayar, wa'yansu misalsalai da muka bayar, wa'yanda fuqaha suka bi suka yi istinbatin hukunci, suka fitar da wa'yannan fatoyi ɗin wa'yanda suka safi mukallafi kai tsaye, wanda kuma sun samo su ne, sun yi istinbatin su ne ta hanyar ilmul usul, wanda daga nan ne ake samun masadar tashri'.
Eh. Mhm.
Don haka kaga zai tabbatar wa da mai kallon mace yana da buƙatuwa zuwa ga wannan ilimi din, yana da buƙatuwa zuwa ga jinsa, ba bai taƙaitu ga malamai ba kawai ko kuma ɗaliban ilimi ko na makamancin haka.
Mhm. Na'am.
Na'am, amma zai iya kasancewa buƙatuwarsa da buƙatuwar ɗalibin ilimi ko kuma malamin ilimi wanda yake a wannan fanni ɗin ta sha bamban.
Eh.
Amma dai bisura ta gama gari, bisura amma za mu iya cewa kowa da kowa yana da buƙatuwa zuwa ga wannan bahasi ɗin.
Mhm. Na'am. Na'am, ahsantum gata malam, muna godiya sosai.
Na'am. Afwan.
Afuwan gata malam, nan wurin mun ji kun ambata wani abu wanda yake kusan shi ne marhala na farko, wato na ji kuna magana akan cewa shi mukallafi, wato wanda shari'a ta hau kan shi kenan, da farko akwai buƙatar kafin ya fara ayyuka na ibada ko sauran mu'amaloli kenan, a nan za mu ce akwai buƙatar ya koma wajen mujtahidi ko kuma wanda yake ya bincike ya gano wane ne ma'ana cika waɗannan sharuɗan, sannan ya koyi da shi kenan, ko kuwa ya za mu ce.
Jayyid. Shi mutumin da ya kasance yanzu kamar yadda malamai suka ambata, wannan duka babi ne na fikihu, amma kamar yadda malamai suka ambata, mutumin da ya kasance yanzu Ya kai marhalar ya fara taƙalidi.
Na'am. Mhm. To.
Saboda mamaki ko yanzu ya balaga, ko kuma a'a da mahaukaci ne yanzu ya hankali, ko kuma a'a da ba wannan manhajin yake bi ba, ba wannan mazhabin yake bi ba, yanzu sai ya shigo wannan makaranta din.
Makaranta yake ba, eh. Na'am, ahsant.
To da akwai waɗanda ma yanda malamai suka ambata za a yi masa irshadi ne.
To, ahsant.
Za su yi da akwai magabatansa ko iyayensa ko malamansa ko kuma dai waɗansu waɗanda suke da menene khibra a wannan fanni din, za su yi masa irshadin cewar menene bisa umarni na shari'a cewar ayyukan mutum ba sa inganta sai ta hanya abu.
Eh. Afwan gata malam, kun ce irshadi, ko zai a fara mana shi da Hausa?
Bisa mutum shiryatarwa misali a yi masa a shiryatar da shi, a nuna masa.
Ma'ana a shiryatar da shi, a nuna mai, a mai ta'ayinin cewa wane kaza ko akwai wane kaza ko nan ko koya ne abu.
Na'am, haka yake, su yi masa nuni cewar tun farko ba kafin a je ga wane ɗin, za su yi masa nunin cewar ita a shari'ance ta daga da umarnin Allah ta hanyar Jibra'il zuwa ga fiyayyen halitta, akwai waɗansu abubuwa da mutum dole sai ya tashi da su, sawan ɓangaren ibada ne ko kuma mu'amala ne, ko inda aka ce a yi a yi, inda aka ce a bari mutum ya bari.
Mhm. Na'am. Na'am, ahsant. To. Na'am gata malam. Idan za a bauta ma Allah, aha. Mhm. To. Ahsant. Mhm.
To sanin wa'annan ba sa ingantuwa sai ta hanya uku: ko da ya kasance mutum ya kai muƙam, martaba, daraja ta mujtahidi, ko kuma in bai kai ba ya kasance ya kai martaba ko muƙam na cewar zai iya yin ihtiyadi, ko kuma a'a in bai kai duk gaba ɗaya ba zai kasance ya kai sai ya ɗauki hanya ta uku ta ƙarshe wadda ya kasance yana yin taƙalidi.
To. Na'am. Mhm. To. To.
Taƙalidi shine ya koma wa ga wanda ya kasance ya kai martaba ta ijtihadi, abin da ya iya fitarwa na istinbati na daga masadarar tashri, wanda su ne ba wudu'in bahasin ma'anan guri din, sai kasance ya karɓa daga gurinsa ya aikata.
Mhm. Mhm. Na'am.
In dukkanin makaranta ta Ahlul Bait.
Wannan a makaranta ta Ahlul Bait kenan. Ahsant malam, ahsant.
In ya kasance amma menene dukkanin sharaɗai sun cika ga shi wannan mutumi din wanda zai kasance ya karɓi sunan mujtahidi, wanda shine nukuta ta gaba da za mu yi magana a kanta, sai ya kasance ya karɓa yayi aiki da shi.
Mhm. To. Mhm. Na'am. Mhm.
Don haka su
Mhm. Mhm.
magabatansa ko kuma na'am magabatansa ko malamansa ko iyayensa ko kuma dai wanda suka girme shi ko wanda suke da khibra, sai su yi masa wannan irshadi din.
Eh, iyayen shi. Eh. Na'am. Mhm. To. To.
Marhala ta farko kenan. Marhala ta biyu, bayan ya san wannan sun gaya mai, sai su mai nuni ga cewar bisa kyakkyawan zaton su, bisa khibirar da suke da ita da ilimin da suke da shi, in ahalin fanni din ne, in kuma ba ahalin fanni din ba ne, su ce bisa irshadin da ahalin fannin suka yi musu, suna nuni da cewar wane ya cika wani mujtahidi ne, ya cika wa'annan sharaɗan da sauransu da sauransu, sai kasance sun yi irshadin su, ya ɗauki ayyukansa na ibada ko mu'amala daga gare shi, wanda duka tafasil ɗin wannan da yanda kaifiya ɗin take da a ina ake yi da wa ake yi da sauransu yana nan a littattafai na fiqihu.
Allah. Eh. Na. Mhm. Allahu akbar. Eh. Ahsant. Eh. Na'am. Allah. Mhm. Na'am. Mhm. Eh. Na'am.
Wannan kawai min babin kamar ɗan
Allah. Ƙara faɗaɗa ne da fito da maƙasudi.
yawwa ga mai buƙata yana iya komawa gurin malaman fiqh ko kuma littattafai da suka bayani a wannan ɓangare din, sai ya ga ya al'amari din yake, sai ya kasance ya bi.
Ahsantum gata malam, muna godiya sosai.
Afwan malam. Afwan malam.
Gashi ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Khairan insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci ya zo na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa domin kasancewa tare da waɗannan bayanai da kuma jawabai yadda malam yake ta ƙoƙarin fito mana da irin abubuwa wanda suka hau kanmu, wanda tun kafin mu shiga ibada ta Allah Subhanahu wa ta'ala ko kuma mu'amala da sauran wasu abubuwa, akwai buƙatar mu san cewa shin da wani malami muke taƙalidi shi, musamman mu da muke mun ce muna bin makaranta ne na Ahlul Bait alaihi salam. Saboda haka muna fata za ku sake biyo mu domin mu sake koma wajen malam domin jin abubuwan da suka hau kanmu na wajibi kenan insha Allah. Akramakallah, mun sake dawowa zuwa gare ku.
To Malam Abdullahi, zuwa nukutar da ya kasance mun kai gare ta kafin mu je hutu, zai kasance
Mhm.
ga wanda ya kasance ba ɗalibi na ilimi ba ko kuma ba a wannan ɓangaren yake ba, zai kasance amsa ta kai masa na gaba ɗaya cewar yana da buƙatuwa zuwa ga wannan bahasi ɗin na almasadar tashri.
Mhm. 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 No.
Wanda ya kasance kuma shi a wannan ɓangaren yake ko kuma ɗalibi ne a wannan ɓangare ɗin, to shine min babul aula ya kasance Eh, a wannan fanni ɗin ya kasance, ko kuma wanda yake iddi'a'in cewar yana bin mazhabi na Ahlul Bait, ko kuma yake iya yana da kamar faɗa a ji, ko kuma yana iya faɗin hukunce-hukunce ko wani abu makamancin haka, to ya san cewar wannan faɗin hukunce-hukuncen da yake yi, sawa'un a kowace irin matsala ce, mu'amala ce ko kuma ibada ce, ya kasance ya san cewar mas'uli ne shi akan wannan abin da yake faɗa ɗin.
Eh. Na'am. To wannan Wannan fanni ɗin. Mhm. Eh. Na'am. Mhm. Mhm. Eh.
Nukuta ta farko kenan.
Allah.
Nukuta ta biyu, ya san cewar shi akan kansa sai ya cika wasu wa'yansu sharaɗai kafin ya kasance ya iya ba da wannan hukunci ɗin, in akan kansa yake, daga kan kansa yake isdarin, yake fitar da hukunci ɗin.
Na'am. Mhm. Eh. Na'am, ya kai marhalar kenan.
Na'am, nukuta ta uku ta ƙarshe, ya kasance ya san wannan fanni ɗin bayan cika sharaɗai, sai ya san wannan fanni ɗin da ma'anar cewar yanzu ya koye shi, ya marasa shi, ya aikata shi, sannan ya kai ga natija, sai ya kasance yanzu ta yadda za a kira shi da cewar yanzu shi mujtahidi ne, ba da ma'anar ko girmamawa ko wani abu, a'a, mujtahidi ne da ma'ana ta haƙiƙa cewar mujtahidi ne.
Mhm. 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 To. Na'am.
To sannan ne fa zai iya menene, zai iya fitar da hukunci.
Mhm.
Amma idan ya kasance duka wannan bai cika su ba, to idan zai fitar da hukunci zai wa kansa adalci, saboda kai ya zama mas'ul, ya zama yana da mas'uliyya gobe kiyama.
Inna lillahi.
Ya yi wa kansa adalcin cewar idan ya fitar da hukunci zai ce bisa fatawar wani, ko bisa koyarwar wani, ko bisa hukuncin da wane, natijar da wane ya kai gare ta ta lokacin da ya menene istinbatul hukumar shari'i.
Allah. Na'am. To.
Amma ba kawai shi akan kansa ba tare da ya kai wannan mustawar a ilimance ba, ba tare da ya kai wannan mustawar bisa cika sharaɗai ba, ba tare da ya yi ihsasin cewar shi yanzu wannan hukuncin da yake bayarwa mas'uliyya ce a kansa gobe kiyama ba, ya rinka fitar da hukunci, ta wannan zai kasance akwai kuskure kuma akwai hatsari.
Inna lillahi. Eh. Na'am. Mhm. Ya koma. Na'am. Inna lillahi. Haɗari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga cikin abin da ya shafi ya kasance ya san wannan ilimi din da sauransu, wannan kaga a mahallinsa yake, dole ya kasance ya koma ga ahalin abin, masu ilimin abin sun koyar da shi.
Na'am. Eh. Mhm.
Sannan kuma ya kasance ya marasa shi ma wannan marasa wadda aiki da shi din ya kasance shi ma akwai inda ake yin sa, akwai mahallin waɗanda suke fannin su ne wannan ɓangare din, suna da mahallin da kaifiyar da suke sa wanda yake so ya kai wannan marhalar ta ijtihadi ya kasance ya tashi da waɗansu ayyukan da zai kai shi wannan marhala mustawa din.
To. Na'am, afwan gata mala. Kenan a taƙaice a nan za mu iya cewa kamar misalin kawai likita ne kafin ya je ya fara fiɗan mutane akwai buƙatar ya je ya karatun yadda ake fiɗa da sauransu.
Na'am. Yawwa. Kuma sannan har a bashi ya goye dan yi wani gwaje-gwaje, ba mamaki ba akan mutane ba ma tukunna, a ga ya kai ga wata natija, ko akan dabbobi ko akan waɗansu abubuwa makamantan irin wannan.
Eh, yawwa, ahsant. Eh, ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Sannan sai a fara bashi misali fiɗa akan mutane ɗin bitadrij, misali a hankali a hankali, sannan kuma da waɗanda za su rinka sa masa ido lokacin da yake yi, saboda suna ganin ya ɗan kuskure, saboda kaga rayukan ɗan adam ne ma.
Inna lillahi. Inna lillahi. A hankali eh. Inna lillahi. Eh, sosai. Ƙwarai, kai je wurin yanka wani.
A santum sai yawwa, sai su suna ganin kuskure zai faru, sai kasance sun menene, sun yi tambihinsa, sun yi nuna masa cewar nan fa kuskure za a yi fa.
Wal iyaz billahi. Ya yanka wata jijiya kuma bai zama. Sun tsawa, eh.
To kaga jiki ma na ɗan adam kenan, ballantana kuma abin da yake riƙe da shi wannan jiki ɗin, wanda shine ruhin ɗan adam, wanda a nan ne idan ya gyaru zaka ga menene shi kansa ruhin da dukkanin gaban jiki ɗin na zahiri da na baɗini duk za su gyaru, sannan kuma za a kai ga sa'ada duniya da lahira.
La hawla wala. Inna lillahi. Lahiran mutum da duniya shi, inna lillahi. Eh. Inna lillahi.
To duk wanda ya kasance yana mauƙifi na irin wannan wanda ake kira mujtahidi, kuma ya san bai kai wannan mustawa din ba, to ya kamata ya san cewar yana da mas'uliya.
Inna lillahi. Mhm.
To don haka wajen marasa, wajen na'am ya marasa aiki din, ilimi din, shi ma akwai yadda aka tanade shi da inda ake yi da kaifiyar da ake da wanda suke kula da wannan.
Ya aikata, eh. Mhm.
Sannan kuma natijar da in ya kai ita ma yanzu ita wannan natija akwai wanda suke dubawa su gani su dirasarta, wanda in ya kai yanzu sai a kira shi da wane wane mujtahidi ne.
Inna eh. Inna lillahi. Allahu akbar.
To mujarradin sanin wannan sunaye din ko kuma mujarradin samun wannan unwani din baya isarwa, sai kuma ya cika wasu sharɗai kusan guda 10, afwan guda 9, wanda malamai suka shirya su, suka ambace su a cikin littattafai na fiqihu, Wanda hakan shine zai ba shi dama yanzu dukkanin wani hukunci yana iya fitar da shi, kuma ana iya aiki da shi ga wanda ya kasance bai kai wannan mustawa ɗin ta mujtahidi ba.
Na'am, to. Mhm. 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 To. Ya Allah. Na'am. Marhala ba, eh. Na'am.
Wanda wa'annan duka abin da muke ambata ɗin, malaman fiqihu ne suka yi istinbadin su daga ina?
Mhm. Allah.
Daga ilimi na usulu, sakamakon cewar shi ilmul usul a nan ne ake samun masadar tashri, wanda shine maudu'in bahasinmu.
To. Na'am.
Idan abin mu karanto wannan shurut ɗin ne na'am, amma za mu karanta su ne kawai bisa anawin ɗinsu.
Yawwa, eh, sosai akwai buƙatar lalle a san su gata ma. Mhm.
In ya kasance mutum mai ƙarin son ƙarin bayani ko na makamancin haka, akwai malamai, akwai ikhwa wanda ya kasance su a wannan ɓangaren suke kuma sun yi bayani, kuma in mutum yana neman ƙarin bayani yana iya neman su ko ya nemi bahasin su.
To. Mm. Mhm. Ko kuma ya bugo waya bayan an ba da dama sai ya ƙara samun ƙarin bayani in akwai wani abu wanda ba, eh, insha Allah.
To wanda kuma su wannan ikhwa ɗin ma dai su duk sun yi wannan bayani ɗin, kuma yana neman ƙarin bayani ma su suna nan a shirye za su yi masa ƙarin bayani.
Ahsant.
Na farko ya kasance shi wannan mujtahidi ɗin ya kasance baligi.
Ahsant. Mhm. Mhm. To, ɗai kenan.
Yawwa, kaga kenan Malam Abdullahi, ko da ya kasance ya kai wannan mustawa ta ilimi da sauransu, in dai ba baligi ba ne to ba za a iya menene komawa gare shi ba, balantana a yi taƙalidi da shi ko kuma shi ya ba da hukunci ba.
Na'am. Akramakallah. Na'am. Mhm. Bai koyi da shi ba, eh. Na eh.
Na biyu ya kasance yana da hankali, kaga in mahaukaci ne ba zai yiwu ba. Duk da a nan bahasi zai iya zuwa cewar ai mahaukaci kaga shi ba ma zai iya samun ilimi din da sauransu ba.
Na'am. Eh, sosai.
A'a, ilimi shi hauka yana da martaba martaba ce, daraja daraja ce.
Mhm. To, na'am.
Da haka shi ma malamai suka ɗauka cewa akwai wanda ya kasance da'imi ne haukansa, akwai kuma wanda ya kasance idwari ne ko kuma wani abu makamancin haka, wanda bahasi yana nan a muhallinsa.
Mhm.
Don haka haukan ma yana da daur a nan guri ɗin.
To. To, wani kuma daga baya ne kenan abin yake cewa.
To kaga in ya zo ma daga baya yana da ilimin sa, wannan ilimin a mahallin sa yake, amma ba za a karɓa daga gare shi ba, sakamakon yanzu ba shi da menene hankali.
Allah, eh. La hawla wala quwwata. Mhm.
Sannan kuma akwai zukura, ya kasance namiji ne.
To.
Da haka ko da mace ta kai mustawa ta yin ijtihadi, ba za a karɓi menene hukunci da gurinta ba.
Eh, wannan marhalar, eh, na'am. Ko da gare ta ba, eh, na'am.
Na'am, wa'insu malamai sun yi bahasin cewar ita za ta yi aiki da abin da ta kai gare shi na daga natija. Bi za ta iya istinbadi ta aikata kayanta akan kanta.
Ah, wato ita mujtahida ce. Eh. To.
Amma ya kasance a koma gare ta da unwanin a yi takalidi a karɓa daga gare ta, wannan babu wannan dama ɗin.
Mm. Na'am.
Abu na huɗu shine ya kasance an haife shi ne ta hanyar aure.
To.
Bi ma'ana maza ba ɗan zina ba ne.
Na'am.
Abu na biyar ya kasance shi imami yana da imani. Imani a nan guri ɗin ba imani wanda muka sani ba, imani da Allah da fiyayyen halitta da shari'a ba.
Bai ma'ana an ba. Mhm. To.
A'a, imani da unwanin cewar imami ne ithna ashara.
Mm. Na'am, khas.
Yawwa, ba wai ko a ce yana bin wata mazhaba ba, ko kuma a'a yana bin mazhabar Shi'a amma ya kasance ko shi yanzu Zaidi ne ko kuma Fatimiyun ne ko wani abu makamancin haka.
Mhm. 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 Mhm.
Sannan kuma ya kasance yana a raye ne. Mutumin da zai fara yin taƙalidi da wani mujtahidi ya kasance wannan mujtahidi din a raye yake.
Eh. Na'am.
Na'am, ya ci gaba da taƙalidi da shi bayan ya mutu, to wannan shi ma bahasi yana a nan a muhallinsa. Akwai malaman da suka tafi sai ya nemi ijaza daga gurin wanda ya kasance yana raye. Wa farawar ma akwai wanda suka ba da wata ijaza cewar idan wanda ya kasance yana raye ya ba da damar a fara da wanda ya mutu din, ana iya farawa.
Da shi a ci gaba. Mhm.
Don haka wanda za mu iya gane cewar fil haƙiƙa ba da mataccen ake taƙalidi ba, da rayayyen ake taƙalidi.
Mhm. Ha. Allah. Na'am.
Wannan kenan.
Mhm.
Nukta mai gayar muhimmanci wanda ita ce muhallin kusan muke ta magana a kai shine kasance ya kai martaba ta ijtihadi.
To.
Duka waɗannan sharɗan in ya cika sai ya kai ya kasance yanzu za a kira shi da menene mujtahidi, da ma'anar me yana da ƙudura da ikon da zai iya komawa masadir na shari'a, ya iya istinbatul hukum shar'i, ya iya fitar da, ya iya tahdidul mawqif amali da istilahi na malaman usulu.
Mhm. Na'am. Na'am malam. Mhm.
Bi ma'ana ma zai iya fitar da hukunci ga wata mas'ala, ya ce yanzu ga abin da za a iya, ga wannan a yi a nan guri din in za a yi ga yanda za a yi, ko kuma a bari in za a bari ga yanda za a bari.
Allah.
Yana da wannan ƙudura ɗin.
Ah, eh.
To wannan shi ne za a kira da menene mujtahidi. Bayan dukkanin sharaɗai sun cika.
Na'am Allah. Yana da yalwa ta gane yadda abubuwa suke hukunce, eh.
Na'am, ya sani ya marasa ya kai ga natija, yanzu ya zama masa malaka.
Mhm. Allahu akbar. Eh.
To shi za a kira menene mujtahidin da za a iya komawa gare sa domin karɓar hukunci.
Mhm.
Wanda wa'annan hukunce-hukunce ɗin kamar yadda muka ambata a baya
Na'am. Mhm.
su ne nukuta ta farko da masu kallon mu za su gane cewar wannan mas'ala ɗin bata shafi kawai ɗaliban ilimi ko kuma malaman ilimi ba.
Mhm.
Saboda menene? Saboda ai abubuwan da suka hau kan Kowa da kowa ya shafi shari'a.
Eh.
Don haka kai da kake ganin cewar kai ba ɗalibin ilimi bane ko kuma ba malamin ilimi bane, wannan ba su ya shafi malaman ilimi ko kuma ɗaliban ilimi bane, ɗaliban ilimi ne.
Eh, sosai. Mm. Mhm.
Ai akwai abubuwan da ya hau kanka na shari'a wanda shine ibada da mu'amala. To ta yaya za a yi kasan su?
Sosai.
Daga ina ake samar da su?
Ƙwarai.
Daga su wannan bahasi din namu na almasadar tashri.
Sosai.
Don haka dukkan abin da ya shafe ka ko menene shi, a mu'amala ne, a ibada ne, wanda za mu fara daga cikin ilmin usul ɗin da za mu bahasinmu da za mu koma yanzu gare shi mu fara, za mu fahimci cewa dukkanin wani tasarrufat na mutum to yana da buƙatuwar ya san menene mauƙifi na shari'a a kansa, me shari'a ta ce a nan guri ɗin.
Mm. Mhm. Eh, duk motsin da za ka yi. Na'am. Eh. Mhm. Mhm. Eh. Allahu akbar. To gata ma. Wato afuwan gata malam kai ya zama na wani littafi yake cewa kar ya zama kana yin abu kamar ra'aitan nas.
Na'am. Yawwa, ba kawai saboda na gani ana yi ba, ko haka na taso na gani ana yi, ko kuma haka na gada, ko haka ya daidai da ra'ayina, ko kuma haka na ga wani wanda nake ƙaddasawa, sawa'un shugabana ne ko malamina ne ko mahaifina ne ko kuma wani dai da wani kowane unwani wanda ya ga cewar mutum yana
To. Eh. Eh. Mhm. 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 Eh. Eh. Girmama shi.
girmama wannan mutumi din, ya ga shi ma yana yi, kawai ya karɓa ya rinka yi ba.
Mhm. Eh.
Wannan duka ba dalili ba ne. Ya kamata ka sani bisa ilimi ne cewar wannan abin ya zan yi.
Inna lillahi. To.
To tun da yanzu na gano cewar akwai abin da ya hau kaina kuma yana da buƙatuwar in sani, to shi ma sani din a gurin wa zan sani?
Allah.
Shine ba lokuta ta uku da muka yi magana, shine mujtahidi.
Eh, lalle. Mhm. Mhm.
Shi wannan mujtahidi din wane ne shi? Muka yi bayanin sa.
Eh, ƙwarai. Sosai.
To yanzu ya za a yi in gane cewar wannan mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne? Shine muka faɗi wa'annan hanyoyi din guda uku.
Mm.
To yanzu ya za a iya karɓa daga gurin mujtahidi din?
Mhm.
Ba maki baya kusa ne, ba maki yana nesa da sauransu.
Mm.
Shine shi ma muka karɓi, muka ambaci wa'ansu hanyoyi guda uku da mutum zai bi ya kasance ya karɓi abin da mujtahidi ya kai gare shi na natija gurin ta hanyar istinbati bisa dalilai daga masadar tashri, wanda shine maudu'in bahasinmu wanda za mu yi magana a kansa.
Ya san eh. Mm. Insha.
Hanya sharaɗi na uku da wannan mujtahidi din ya kamata sai ya cika, wanda kaga kenan wanda ya san cewar bai kai wannan marhalar ta ijtihadi ba a ɓangaren ilimi ko kuma a ɓangaren sharaɗi, to bai kamata ya rinka fitar da hukunce-hukunce ba daga gare shi kan kansa.
Mhm. To. Mhm. Mhm.
Mun ce dole ya kasance bisa yadda malamai suka ambata, ya rinka cewa yanda wane ce, yanda ya rinka hakaitowa yanda wane ya faɗa ko ya gani a littafinsa ko kuma ya ji daga gare shi ko kuma wani ya hakaito masa wanda ya kasance fiƙa ne a gurinsa, zai sami nutsuwa da ƙaulinsa.
Mhm. Eh. Allah. Na'am.
Ta takwas shine ya kasance adali ne shi wannan mushaidi din.
To.
Bi ma'ana ma za a taƙaice yana da wata hala ta nafs wadda za ta menene saka shi ba zai aikata haramun ba ko kuma ya bar wajibi.
Na'am. Mhm.
Wannan ita ce a taƙaice ma'anar adala.
Al'adala, na'am.
Na hudun, afuwan, ta tara ta ƙarshe, nukuta ta tara ta ƙarshe, ya kasance akwai shi ne a'alam.
Mhm. To.
Bi ma'ana maza, ai a tsakanin mujtahidai din ma da za mu kaddara cewar da akwai Zaidu, akwai Amru, akwai Khalid da sauransu da sauransu, dukkansu mujtahidai ne.
Mhm. Mhm.
To shi mai taƙalidi wanda zai zo ya koma yana yin taƙalidi da su, dole ya kasance ya samu wanda ya kasance duka ya fi su sani. Inda za mu kaddara a cikin su akwai wanda ya fi su sani, bi ma'ana shi ne a'alam, to dole ya kasance gurin sa zai koma ya taƙalidi da ƙaulinsa bisa dalili nassi da na hankali wanda malamai suka tabbatar da shi a mahallinsa.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Waya za a yi, me ake nufi da wannan a'alamiyya din? Da yanda zai kasance ya fi sauran mujtahidai din ƙudura da sani da ilimi ta kaifiyar yanda zai kai ga natija bisa samar da mawqifin shar'i ga wata mas'ala gurin yi ko kuma gurin bari, daga menene?
Mhm. Mm. Mm.
Daga masadir na shari'a, wanda shine maudu'in bahasinmu.
Allah. Eh. Ah, eh, zai iya fitarwa, zai iya tantancewa.
To ya fi duka sauran ma za su yi, amma shi ya fi su sani, ko ya fi su sanin kaifiya din, ko kuma ya fi su sanin masadir din, ko kuma a'a ya fi su sanin auda, bi ma'ana ma za yanayi din
Ah, da yadda duniya take ciki ya sani.
take ciki da sauran. Saboda menene?
Na'am.
Duka wannan da yadda duniya take ciki da thakafa da siyasa da tsaro da exercise da kuma duka yana da daur bisa mas'alar da ta kasance ake so a fitar mata da hukunci na shari'a.
Ya san siyasa duniya, eh, da iƙtisadi. Mhm. Allah, duk ya sani, eh.
To wanda ya kasance duk ya fi sanin, ya san wa'annan abin da suke da irtibati da abin da yake so ya samar da hukunci a kansa, sannan kuma ya fi su sanin masadir din, sannan kuma ya fi su sanin kaifiya din Ta istinbat al-hukm shar'i din da sauran wayansu abubuwa waɗanda ba wannan ba, waɗanda ba waɗannan ukun da muka ambata ba, wanda uku ɗin nan su ne masu gayar muhimmanci, to za a kira shi da yanzu wannan shine a'lam.
Na'am. Mhm. Eh. Mhm. Allah. Eh.
Da haka a cikin mujtahidai din ma, bayan ka tabbatar da cewar wani mujtahidi ne bisa hanyoyin da shari'a ta ambata wanda muka ambata, to sannan kuma sai ka gano cewar wanne ne a'alam a cikinsu idan ya kasance akwai a'alam din.
Allah. Mm. Sai ya ƙara tantancewa, eh. Allah.
Na'am, idan ya kasance babu a'alam a cikinsu, to kaga dama ka zaɓi kowanne daga cikinsu.
Mhm. Eh.
Ko kuma a'a, idan ya kasance a'alam din ba shi da fatawa akan wannan mas'ala din, ba shi da, bai yi tahdidil mawqif amali ba akan wannan matsala din, to kaga dama ka koma ga wani sa wanda ya kasance bai kai shi sani ba.
Na'am. Eh. Mhm.
Ko kuma a'a, idan ya kasance shi wancan wanda bai kai shi sani ba fatawarsa ta yi daidai da ta shi wannan a'alam din, to sai ya kasance ka iya, kana da zaɓin ka ɗauki fatawar wancan kai aiki da ita, ko kuma fatawar wancan ɗin wanda ya kasance ba a'alam ɗin ba, amma sai ya kasance menene, ta fi zama daidai da ihtiyadi.
Allah. Eh. Mhm. Na'am. Na'am.
Wanda wannan duka ma muna kawo anawin ne, amma malaman fiqihu su sun yi bahasin su, sun ba da masail tare da bayani.
Eh. Duk sun hiddar da su. Na'am. Mhm.
Wannan ga mai buƙata yana iya koma musu ya kasance, ko kuma ya koma rasail na amaliya ya kasance ya bincika, ko kuma malamai din ko kuma 'yan uwa ɗalibai wanda za su kasance sun ƙara masa bayani.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
To in ya kasance ta mujtahidi wanda ba mujtahidi ba a'lam din ba, fatawarsa ta fi zama daidai da ihtiyadi, to za a nan guri in suka ce za ka bar menene ta a'alam, sai ka koma ga wanda ya kasance ba mujtahidi ba a'alam din ba.
Na'am. Mm. Wannan alam, eh. Allah. Na'am.
Wannan a taƙaice Malam Abdullahi shi zai ƙara fitar mana da mahimmanci na shi wannan maudu'in da za mu tattauna a kai, wato almasadar tashri, wanda zai gane, zai bayyana mana cewar kowa da kowa yana da buƙatuwa zuwa ga wannan bahasi din.
Lalle akwai aiki. Mhm. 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 Mhm.
Na'am, ba maki buƙatuwar ta kasance mustawar wani ta fita wani, ba maki wani 100 cikin 100 yake da buƙata, ba maki wani 70 cikin 100, wani 50 cikin 100, amma dai bi sura amma za mu ce kowa da kowa yana da buƙatuwa, domin dukkan abin da ya shafe mu abu iri ɗaya ne, guda ɗaya ne.
Eh, sosai. Eh, ƙwarai. Yana. Mhm.
Na'am, mustawarsa za ta iya bambanta, maudu'in zai iya bambanta, guri ɗin, maurid ɗin zai iya bambanta, mas'ala ɗin za ta iya bambanta, amma duk cikarsu suna cikin abu guda ɗaya wanda suka yi ishtiraki a ciki, suka yi tarayya a ciki, wato shine fiqh.
Mhm. Mhm.
Wanda wannan kuma fiqh ɗin daga ina ake samun sa? Daga cikin menene? Ilmul usul, wanda wannan ilmi na usul ɗin kuma shine yake da qawaid da dawabit da waɗansu ƙa'idoji wanda daga su ne ake fitar da wannan hukunce-hukunce ɗin daga gare su, wanda su ne ake kira da menene?
Allahu akbar. Na'am. Na'am. To Allah.
Al-masadar tashri'.
Na'am, Allahu akbar.
Wannan a taƙaice kenan, wanda shine za mu iya cewa na gaba ɗaya, wanda shi duk shi ake komawa, wanda ko ba komai duk yanda ya kasance mutum yana da khibra, yana da ilimi ko ya yake, to za ka ga cewar menene, yana da ci gaba a cikin abin da ya shafi masail ɗin da suke da irtibati da shi, gurin ya iya gane cewar menene mawqifil amali, menene mawqifil shar'i a nan guri ɗin ta hanyar aiki gurin yi ko bari, ta yadda zai kasance al'amari ɗin yana kasance masa cikin sauƙi ba tare da ya kasance ya samu ya rikitar da shi ba ko wani abu makamancin.
Shi kamar wani markazi ne kenan na gaba ɗaya. To. Na'am. Eh. Eh. Mhm. Eh. Allah. Mm. Mhm. Ba sai riƙa hasashe ba ko ƙiyasi cewa ina ganin kaza ko kuma eh.
Yawwa, kuma ya san daga gurin wa zai karɓa, ya san wa zai me ya hau kansa, kuma a gurin wa zai karɓa, kuma ya za iya gane wannan wanda ya hau da wannan mutumin da zai karɓa daga gurinsa, sannan kuma ya za a iya gane ko kuma ya iya karɓar wannan abin da yake so yake da buƙata daga gurin wannan mutumi ɗin, kamar yadda muka ambata.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Malam Abdullahi yake cewa bayan mutum ba'da an amana al-insanu billahi wal Islami wa shari'ati, bayan ya kasance mutum
Akramakallah. To kenan nan akramakallah za mu ce nan ƙarin bayani ne za ku yi mana kenan dangane abin da ya shafi wanga ɓangaren kenan na yawwa.
shi akan abin da ya shafi masadar tashri ba, bayan ya kasance mutum ya yi imani da Allah da Islam da shari'a, wanda a daidai nan guri din kaga duka wannan nukuta din ko kuma wannan jimla din za ta fahimci cewar kaga ba da ɗalibin ilimi kawai ake ba, da malamin ilimi, a'a, insan aka ce kowa da kowa.
Na'am, ahsant. Mhm. To Allah. Allah, na'am. Mhm. Eh.
Bayan ya yi imani da Allah da Islam da kuma shari'a, wanda wayannan nukutoci din duk suna da gayar muhimmanci kuma suna da alaka da juna.
To eh. Mhm. Na'am. Duka am ne.
Ta yaya wannan?
Na'am, inda ya kai ɗan adam ne, eh.
Idan muka ɗauki imani, Malam Abdullahi, za mu ga cewar shi imani
Mhm. Akramakallah.
To.
Da Islam, za mu ga cewar abubuwa ne guda biyu amma suna da alaƙa da juna, mutalaziman ne, suna da alaƙa da juna, suna lazimtar juna, lazimtar da ta kai cewar menene, ɗaya baya iya rabuwa da guda ɗaya.
Allah, eh, na'am. San.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance shi imani, na'am, muhallinsa za mu iya cewa nafs ne ko kuma zuciya ne.
To ga to.
Gurinsa, gurin inda ake haƙaƙar da shi.
Ƙwarai. Inda ake cewa mutum yana da imani.
Na'am, mahallinsa ko kuma gurinsa za mu iya kira in sa ta'abir zuciya ko kuma nafs ɗinsa ce.
Eh, inda ake samun shi. Allah akbar, na'am.
Amma ta yaya, wace wasila ce take iya tabbatar mana da cewar yanzu wane yana da imani ko kuma baya da imani?
To.
Wasila ɗin ita ce ta hanyar talaffuz.
To ga to.
Lokacin da mutum ya ambaci abin da ya furci, wanda furcin da yake tabbatar ko kuma yake haƙaƙar da imaninsa a wannan muhalli ɗin, sai a ce yanzu wane ya yi imani, ya shaida da Allah da fiyayyen halitta da kuma abin da yake rattabuwa akan wannan shahadar da ya yi.
Ya yi furici. Eh. Allahu akbar. Halitta. Allahu.
Sai a ce yanzu wane ya yi imani.
Eh. Allah.
Amma mahallinsa za mu iya cewa a nafsu ne ko kuma a zuciya. Amma ita kanta talaffuz ta hanyar baki ko lisan ko na makamancin haka, wannan wasila ce wadda za ta tabbatar mana da tabbatuwar imanin a mahallin da yake haƙaƙuwa.
Da.
Wannan nukuta ta farko kenan. Nukuta ta biyu shine wadda za ta biyo baya, cewar shi Islam shine wanda yake zuwa menene bayan imani. Da wace ma'anar?
To.
Da ma'anar shine at-tadyinu bi dinil Islam.
Allah.
Mutum ya kasance ya addinantu da addinin musulunci.
To.
Wanda za mu zo wannan nukuta da cewar shi addinin musulunci, shin akwai wani addinin ne ko kuma a'a addini guda ɗaya ne?
To.
Amma kafin mu zo wannan nukuta ɗin, ta yaya, ta yadda ya zai ya addinantu da addinin musulunci ta hanyar tun daga faɗinsa da ayyukansa da samar da waɗansu alaƙoƙi, kamar alaƙar auratayya, kamar alaƙar cinikayya, kamar alaƙar waɗansu abubuwa ta ɓangaren mu'amala.
To.
To duk ya zai yi su, zai yi su daidai da yadda ya kasance shi wannan addinin musulunci ɗin ya zo da shi.
Allahu.
Shi ne suka ce misal at-tadyinu bi dinil Islam.
Eh. Na'am.
To amma ta yaushe yake zuwa wannan? Bayan marhalar imani. Wanda malamai suka kai ga cewar su wayannan abubuwan guda biyu, bayan mutum ya haƙaƙar da imaninsa a mahallinsa kamar yadda muka ambata ta hanyar talaffuz, ta hanyar ambato, to sai kuma marhalar menene ita wannan Islam ɗin ta zo.
Imani, eh.
Amma abubuwa guda biyu ne wanda ya kasance misali ba sa rabuwa da juna, kullum suna da mulazama da juna.
Tare matsala, eh.
Shi ne ma suka kai ga nace cewar ba sa rabuwa, la yaftariqan, ba sa rabuwa. Saboda menene? Fakam da yawa mutum sai ya kasance yanzu yana da imani, amma zai iya kasancewa yanzu imaninsa ya rushe sakamakon menene? Sakamakon a marhalar Islam ya yi wani abu wanda ya kasance daruri ne gurin barinsa, wajibi ne ya kasance ya bashi, ko kuma ya aikata abin da ya kasance darura ne aikata shi, afwan, ko ya yi abin da wajibi ne barinsa, ko kuma ya bar abin da wajibi ne yinsa, darura ne yinsa.
Na'am. Na'am.
To da wannan yana iya fita daga menene wannan imani din nasa. Yana fita daga wannan imani din, za a ce ya fita da menene daga musulunci.
To.
Sakamakon menene? Sakamakon mulazamar da suke yi.
Ah, tare suke. Eh, na'am.
Bangaren imani kenan. Bangaren Islam, suka ce ai shi kuma Islam, ta inda za mu tabbatar da cewar akwai mulazama tsakaninsu, baya haƙaƙuwa, ba shi da tasiri idan har ya kasance babu imani.
To.
Na mutum zai iya yin waɗansu ayyuka na ibada ko mu'amala, amma idan ya kasance bai yi imani ba tun farko, zai kasance wannan amal din nasu ko kuma wannan aikin nasa, sawa'un faɗi ne ko aiki ne ko kuma samar da wata mu'amala ce, ko da ta yi daidai da ita wannan shi wannan addini din, addinul Islam din, to zai kasance amma ba shi da tasiri sakamakon sharaɗinsa ko mulazamar kasancewar wannan aiki din daidai shine imani.
Zahiri, eh. Eh.
Da haka idan ya kasance babu wannan imani din, to zai kasance wannan ba shi da wani asar.
Allah. Baiwa wannan ba zai haƙaƙu ba.
Da haka bisa wannan natija da suka kai gare shi, sai ya kasance da imani da aiki Shine Islam ɗin kenan. Zai kasance abubuwa ne guda biyu amma suna ɗinke da juna, suna da mulazama da menene juna.
Mhm. Mhm.
Ta yadda idan ya kasance ko da mutum yana da imani, sakamakon wasu ayyuka daruriya wanda ya kasance na Islam amma ya bar su, ko kuma wanda ya kasance na Islam gurin a yi su sai ya bar su, ko kuma a bar su sai ya yi su, sai kasance wannan imani ɗin nasu zai iya wargajewa.
Mhm. Na'am. Eh. Mhm. Ya Allah.
Ko kuma ya kasance a'a, yanzu ya ƙi yin imani ɗin amma ya yi wannan aikin na Islam ɗin, sakamakon cewar wannan aikin na Islam rutubi ne, sai an gabatar da imani kafin a yi shi.
Mhm. To.
In ya kasance babu wannan imani din, zai kasance wannan Islam din nasa menene, wannan ayyukan da ya a marhala ta Islam, wanda shine at-tadyin bi dinil Islam, ɓangaren aiki ko kuma faɗi ko kuma mu'amala ko kuma samar da wata alaka, zai kasance ba shi da menene tasiri.
Mhm. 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 Ya Allah.
Ƙauli guda ɗaya na fiyayyen halitta wanda zai tabbatar mana da haka shine yake cewa al-imanu wal amalu, shi imani tare da aiki, aiki a nan guri ɗin a marhala ta Islam kenan, wanda shi ne menene, ta yaya za mu tabbatar da cewar amal a nan guri ɗin Islam yake nufi, shine inda ya ce at-tadyin bi dinil Islam, wannan ka addinantu da addinin musulunci.
Mhm. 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 Eh. Mhm.
Kaga a ɓangaren aiki da mu'amala kenan.
Allah. Eh.
Shi wancan aiki ɗin da ya faɗa yayi yake da ma'ana a wancan at-tadyin bi dinil Islam ɗin, shi yake nufi a nan guri ɗin da al-imanu wal amalu.
Mhm. Mhm. Na'am.
Yake cewa akhwani sharikan, yan uwa ne wanda suka kasance sun yi tarayya.
Allah. Mhm.
La yaqbalu Allahu ahadahuma, la yaqbalu Allahu ahadahuma illa bi sahibihi.
Mhm. Na'am. Mhm.
Allah baya karɓar ɗaya daga cikin su face sai da menene dan uwansa.
Mhm. Eh. Guda ɗaya. Na'am.
Wanda kaga a nan guri din wannan nukuta din tana da gayar muhimmanci, kar mutum ya kasance ai imani a zuciya yake ko kuma a wannan mahalli yake wanda mutane suke ambata, sai ce misali dan an ga bai yi kaza ba ko bai yi kaza ba ko bai la, sharadin imani ya kasance yana tare da aiki.
Ƙwarai. Eh. Ya. Mhm.
In babu aiki Allah baya karɓar wannan imani din.
Inna lillahi.
Sannan kuma idan ya kasance da imani din, afuwar da aiki din amma ba tare da imani din ba, zai kasance shi ma Allah baya karɓar wannan imani din.
Mhm. Mhm. Shi eh. Shi ma dai matsala. Aiki ne. Inna lillahi.
Wannan shine a taƙaice wanda za mu iya fahimtar cewar su waɗannan abubuwa ne wanda ya kasance suna tare da juna ko kuma suna da ta'allaka da juna.
Ya. Mhm. Mhm. Juna. Ahsantum malam.
Muna iya cewa malam
To yanzu ana mana ishara lokacin tafiya hutu ya yi gafata malam.
khairan insha Allah.
Insha Allah idan mun dawo idan ba a samu kira ba sai zama kun ɗora kenan insha Allah.
Na'am, khairan insha Allah.
Wa alaihi. To masu kallo, an sake yi mana ishara domin tafiya hutu. Muna fatan za ku shiri na musamman kafin mu dawo domin ba da gudunmawa kamar yadda kuka saba. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya bana ku jira mu. To alhamdulillah masu kallo muna me yake cewa muna gaisuwa kuma da jinjina yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. To akar makalla da alama lokaci yayi na karanta saƙonan masu kallo masu kira kayan mu samu masu kira kenan insha Allah, domin ne yanzu haka layi buɗe ki. To saƙonmu na farko wanda ya fito mana daga wani malami wanda ake kira da Malam Jawad Potiskum, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Muna neman cewa a saka mu cikin group ɗin Alwilaya. To insha Allah masu kula da wannan fanni insha Allah za su saka ka. To sai wannan mai saƙo na gaba duk da yake ba suna, yake cewa wanda lambarsa ta ƙare da 2570, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, don Allah a taimaka mini da waƙar Fatima yarda ke zama gatana. To insha Allah shi ma masu kula da wannan fanni za su tura maka. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito min daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a turo min da liƙen ɗinku na WhatsApp da ga Sharif Sanusi Uthman Al-Rafidi Kano. To insha Allah muna godiya sosai insha Allah, shi ma masu kula da wannan ɓangare insha Allah za su tura maka. To aka makalla ana ganin saƙonnin da suka shigo yanzu kenan wanda suka shafi wannan ɓangare kenan. Ban san ba za mu sake dawowa zuwa gare ku domin jin bahasi da ya saura wannan ɓangare kenan insha Allah.
Don haka Malam Abdullahi, zuwa nan guri ɗin mutumin da ya kasance ya yi imani da Allah, kaga imani mun faɗi marhalolinsa da yanda ya kasance yana da alaƙa da aiki gurin cikar cewar wannan imani ɗin.
Akramakallah. Eh, sosai. Na'am.
Da kuma Islam, wanda Islam a nan guri ɗin da ma'anar cewar dama a gurin Allah addini guda ɗaya ne wanda shine addinin Musulunci. Inna dina inda Allahil Islam.
Na'am.
Addini a gurin Allah shine Musulunci.
Musulunci.
To idan ya kasance ya yi imani da addini, ya yi imani da Allah da addinin Musulunci da shari'a, wanda a nan guri ɗin akwai yan nukuta cewar bambancin addini da shari'a. Idan aka ce dukka annabawan da suka zo suka gabaci fiyayyen halitta duka sun zo da addini guda ɗaya ne wanda shine addinin Musulunci.
Eh. Sana. To ga ta mana sant.
Tunda menene da wannan dalilin na wannan aya ɗin take cewa inna dina inda Allahil Islam, to dukkan su addinin guda ɗaya ne suka zo da shi, shine addinin Musulunci.
Lillahi al-islam. Na'am. Eh. Allah. To na'am.
Na'am, shari'o'insu suna bambanta daga shari'ar wannan annabi ɗin zuwa shari'ar wannan annabi ɗin.
Eh.
Ta yadda ya kasance ko a nan guri ɗin da shari'o'i ɗin ba sa bambanta.
Eh.
A nan guri ɗin malam ba zai ce misali ke imani da Allah da Islam da kuma shari'a ba, sai ya kasance an bar addini, an bar Allah da addinin Musulunci ko kuma addinin Islam.
To.
Amma sai ya kasance sakamakon shari'o'i din suna da bambanci, to zai kasance shari'ar da ake so mutum ya imani da ita kuma ya kasance ya aikata ta, ita ce shari'ar da ya riski wannan annabi din a kanta. Kaga amma abin da ya hau kansa imani da Allah da addini, addini da ma'anar dukkanin addinonin din har waɗanda suka dukkanin addinonin da ya kasance ko kuma addini guda ɗaya ne wanda ya kasance annabawan nake so in ce annabawan suka zo da wannan addini ɗin guda ɗaya, to zai yi imani da wannan addini ɗin da ma'anar cewar guda ɗaya ne. Na'am, annabawa ɗin daban-daban ne, shari'o'insu daban-daban ne.
Eh.
To wadda zai yi imani da ita shine ya kasance shari'ar da ya kasance ya raska a wannan zamani ɗin ko kuma ga wannan annabi ɗin.
Allah.
Na'am, su ma saura ɗin da annabawan da shari'o'in daman addinin guda ɗaya ne, duka su ya imani da su. Amma a marhala ta aiki fa zai aiki da wadda ya kasance shari'a ta wadda ya riska ko kuma wanda yake annabin wannan lokaci ɗin nasa ko kuma wannan zamani ɗin nasa.
Na'am.
Misalin mu shine wannan, shine shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
La ilaha illallah. Na'am.
To duk wanda ya imani da wa'annan, me ya hau kansa? Ya kasance mas'uli ne, wajibi ne ya kasance a matsayinsa na bawa. Tunda yanzu ya yi imani da haka, to zai kasance bawa ne. Na'am, wanda ya kasance ma bai yi imani da haka din ba bawa ne. Amma sakamakon cewar yanzu muna batun cewar wanda ya yi imani akwai wani abu da ya hau kansa, to shi ne muke magana a nan guri ɗin.
To na'am. Gafarta malam. Eh. Asante.
Ya kasance dole ya kasance cewar yanzu shi mas'uli ne sakamakon kasancewarsa bawa, ya aikata wa'insu hukunce-hukunce wanda ya kasance Allah ya ɗora masa.
Allah.
Wayannan ahkam ɗin, wayannan hukunce-hukunce ɗin na ɓangaren yi ne ya yi, inda aka ce ya bari ya kasance ya bari. Sannan kuma ya kasance dukkanin suluk ɗin shi, dukkanin ayyukansa, tasarrufat ɗinsa na dukkanin ɓangaren rayuwarsa.
To. Na'am. Eh. To.
Kaga a nan guri ɗin yana da gayar muhimmanci. Dukkanin tasarrufat ɗinsa, ayyukansa, zai faɗi ne, zai aikata ne, zai samar da alaƙa ne.
Allah. Tasarrufa wani abin da zai tashi. Na'am.
To sai ya kasance kuma a kowane ɓangare, sawa'un a ɓangaren shi da kan kansa ne, shi shaksiyarsa ce kawai, zatinsa ne kawai, ko kuma fardi, ko kuma a'a a cikin a'ila ɗinsa ne, a cikin shi da iyalinsa ne, ko kuma shi da sauran mujtama'a ne, mutane ne daban-daban, kuma da dukkanin nau'in mu'amala ɗin, sawa'un ta cinikayya ce ko kuma ta ibada ce ko kuma ta wa'in abu ne daban, noma ne, tijara ce, to sai ya san menene shari'a ta ce akai.
Fardi kenan. Eh. Allah. Eh. Allahu akbar.
Kaga wannan bayanin namu zai zo ya yi daidai da bayanin da ya gabata na cewar bayan imani marhalar da take zuwa menene?
Eh.
Ita ce marhalar aiki, at-tadyin bi dinil Islam.
Allahu.
Tunda mun tabbatar da addini da me yayi imani da Allah da addini da kuma shari'ar da ya riski annabin da ya riska a wannan lokaci din, kamar mu da muka riski fiyayyen halitta, ba da ma'anar mun riske shi zatan ba, a'a mun riske shari'arsa da kuma abin da ya biyo baya har zuwa wannan zamani ɗin, to dole mu yi aiki da wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Mhm. Mhm.
To bayan mun yi imani da shi, sai ya kasance mu san cewar yanzu mas'uliyya ta hau kanmu na cewar mu yi aiki da abin da aka umarce mu, mu bar abin da aka hane mu.
Allah. Mhm. Mhm.
Ta yadda zai kasance ya za mu haƙaƙar da wannan, ta yadda zai kasance duka suluk ɗinmu, duka wa'yansu ayyukanmu na'am, a kowane ɓangare ne, kuma da kowane ne, kuma da dukkanin nau'in wannan aikin da za mu tashi da shi, mu san menene abin da shari'a ta tanada a wannan ɓangare ɗin.
Mhm. Da shi. Wasu za mu tashi da su. Mhm. Mhm. Allahu akbar. Mhm. Allahu akbar.
Ta yadda zai kasance mun san abin da shari'a ta farlanta mana
Mhm.
gurin ya kasance ta wajabta mana, ya kasance mun yi wannan aiki ɗin daidai da abin da ta zo da shi.
Mhm. Mhm. Na'am, ga ta malam. Mhm.
Idan a nan guri ɗin aka ce an farlanta abu, da ma'anar cewar in gurin wajibi ne ka aikata shi, in gurin haramun ne ka bar shi, to dole ya kasance ka san wannan.
Eh. To Allah.
Ta yadda zai kasance mutum shi a kan kansa ya lazamta wa kansa, ko kuma ya kasance lazimi ne a kansa ya iya gane cewa dukkan abin da zan yi mai shari'a ta ce a kai, kuma ya ta ce a yi, kuma a cikin komai wannan wanda zan yi ɗin.
Na'am. Eh. Mhm. Mm. Sosai. Na'am.
Wannan wajibi ne bayan ya yi wannan imani ɗin.
Dole ku eh Allah, wannan abu wanda zai zo bayan imanin kenan.
Na'am, abin da zai zo bayan imani kenan.
Allahu akbar. Mhm.
Nukta guda uku ce zuwa huɗu.
Mhm. Mhm.
Bayan ya yi wannan imani ɗin da Allah da addini da kuma ita shari'a ɗin, wadda shari'a ta haɗa hadda fiyayyen halitta wanda ya zo da ita wannan shari'a ɗin.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Sannan ya kasance yanzu ya san cewar akwai mas'uliyya a kansa gurin abin da aka umarce shi ya yi, gurin hani ya hannu.
Mhm. Eh.
Kaga nukuta ta biyu kenan.
Na ji eh.
Nukuta ta uku, ya kasance suluk ɗinsa, dukkan abin da zai yi ya yi daidai da abin da shari'a ta kasance ta zo da shi a dukkanin ɓangaren rayuwarsa.
Mhm. Ta zuci. Allah. Mhm.
Nukuta ta uku kenan.
To.
Nukuta ta huɗu, ya kasance ya iya sanin cewar yanzu menene shari'a ta ce a yi a nan guri ɗin.
Mhm.
Kaga dole sai ya nema kenan.
Eh, so ya sani.
Shine nukutar da muka ambata a farko. Bayan ya san me ya hau kansa, sannan kuma ya san me yanzu a gurin wa zai samu wannan abin.
Mm.
Shine mujtahidi da makamantan irin wanda muka ambata a baya.
Mhm.
To yanzu wajen wannan sani din, dole ya kasance ya san me shari'a ta ɗora masa, kuma ya zai yi wannan abin, kuma sannan a cikin dukkanin hawadith, ko kuma a cikin dukkanin waɗansu masail ko waƙi'o'i wanda ya kasance suna faruwa a cikin rayuwa.
Abubuwan da suke faruwa. Mhm. Mhm. Na'am.
Kuma rayuwar nan banda wani ɓangare babu wani ɓangare.
Na'am.
Tun daga abin da ya shafi mutum, misali shiga ban ɗakinsa ne, baccinsa ne, sallarsa ne, mu'amalarsa ne, duka mu'amalarsa ne da kan kansa da sauran al'umma ne, dole ya san me shari'a ta ce a wannan ɓangare ɗin.
Allah. Mhm. Allah.
Wannan marhala ta farko kenan.
Na'am.
Wannan yake lazimta a zo ga marhala ta biyu.
Mhm.
Me lazimta wadda take yi shine cewar tambaya za ta zo, tunda kaga a nan guri din mun fahimci cewar ashe bayan mun yi imani akwai wasu abubuwa da suke hawa kanmu.
Mhm. Eh. Eh. Ƙwarai.
Wannan abubuwa din kuma wajibi ne mutum ya tashi da shi, domin menene?
Mhm.
Wannan imanin nasa ya haƙaƙu kuma ya tabbatu ya wanzu, a kira shi da cewar yanzu shi wannan yana da imani, da ma'anar menene?
Mhm. Mm.
Mumini ne, musulmi ne, mutadayyini kuma.
Mm. Allah ƙwarai.
Mumini ne, ya imani da Allah, sannan musulmi ne, ya sallama wa Allah ta hanyar menene?
Mhm. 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 Allah. Mhm.
Ta hanyar riko da abin da ya umarce shi, ya bari abin da ya hane shi.
Hana shi ya hana.
Sannan mutadayyini ne ta yadda ya kasance yana marasa wannan shi wannan Islam ɗin da ya sallamawa, yana marasa shi, yana aikata shi.
Mhm. Shari'a. Na'am. Mhm. Allah.
To me marhala ta gaba shine suke cewa da ya kasance hukunce-hukunce, tunda komai hukunci ake so a san nan gurin a yi, in an ce a yi ya za a yi, kamar yadda muka ambata, a ina za a yi, da wa za a yi, da sauransu a cikin matsaloli daban-daban.
Eh. Sosai. Mhm. Ƙwarai.
Yake cewa wa'annan hukunce-hukunce ɗin da sun kasance a bayyane suke, wadiha ce, bayyananniya ce, to da zai a cikin kowace mas'ala, kuma a cikin mas'ala abin da ya shafi sallah ne, abin da ya shafi azumi ne, abin da ya shafi auratayya ne, cinikayya ne, noma ne da sauransu, duka su da ya kasance a hakam a cikin dukkanin masail ɗin nan wanda muke tashi da su a ɓangaren rayuwa, kowace ɓangare na rayuwarmu, da ta kasance wadiha ce, bi ma'ana a bayyane take, kowa zai iya gani ya iya fahimta.
Eh. Mhm. Kowane abu eh a fili eh. Mhm. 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 To eh na'am.
To da ya kasance da ya kasance Samar tahdidul mawqifil amali a gurin kowa zai kasance al'amari ne mai sauƙi.
Akramakallah eh.
Amma kuma sai ya kasance ba haka ba ne.
Ba haka ba ne sosai.
Mas'ala, hukunce-hukuncen mas'aloli bai kasance misali a bayyane yake ba, ta yadda zai kasance kowanne zai iya fahimtarsa idan ya zo daidai wata mas'ala wadda yake da buƙatuwa zuwa ga wannan hukunci din, zai iya ɗauka ya aiki da shi. Shine ya tahdidul mawqif al'amali a wannan mas'ala din. Sai kasance bai, amma al'amari din, hukunce hukunce din ba su kasance a bayyana ba. Wanda da sun kasance a bayyane, zai kasance babu buƙatar mutane da yawa zai kasance za su iya fahimta, su iya gane cewar menene ya hau kansu a wannan mas'ala din, tunda hukunci a kowace mas'ala ta kasance a bayyane take.
Na'am.
Da bai
Kenan a taƙaice a nan shi ne ga wata mana.
Na'am,
Nan kawai zai nuna da muke rayuwa kawai mutum ba zai isa da kanshi ba kawai. Akwai abubuwa da yawa in ka ƙware wani fanni, wani fanni dole kana buƙatar wani ɓangare.
dole sai ka buƙaci wani.
Eh.
Sai yake ci gaba cewa da ya kasance a bayyane ne, ta yadda zai kasance hukunce-hukunce sun kasance a bayyane suke a cikin kowace matsala, ta yadda zai kasance natija mutane ba za su iya samarwa da kansu mawqifil amali, ta yadda za su iya ganewa a cikin wannan matsala din ga abin da ya kamata in yi, ga abin da ya kamata kar in yi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zai kasance al'amari mai sauƙi a gurin kowa da kowa.
Allah.
To da ba a buƙaci ya kasance an yi bahasi na ilimi amik mai nutso ko kuma mai zurfi ba, ta yadda zai kasance gurin samar da hukunce-hukunce da bayaninsu da yadda zai kasance za a aikata su ba.
Mhm. Mhm.
Ko Malam Abdullahi, za mu iya fahimtar haka a cikin rayuwarmu ta yau da kullum.
Akramakallah. Mhm.
Za ka ga cewar al'umma suna da buƙatuwa zuwa ga wani abu, amma sakamakon cewar wannan abin ba mai sauƙi ba ne bisa zuwa ga abin da suke da buƙata, sai ya kasance dole sai ya kasance an samar da wa'yansu wa'yanda za su je su yi wannan aikin na wahala, domin idan ya kasance an wa'yanda suke da buƙatuwa zuwa ga wannan abin, idan suka zo sai kawai ya kasance sun karɓi abin da suke da buƙata sun aikata shi.
Sosai. Kaiwa ga wannan. Sosai. Ƙwarai.
Muƙaddara kamar saye da sayarwa, ilimi na saye da sayarwa da yadda za a siyo da inda za a ajiye shi da yadda za a tanada shi har a kai ga marhala an sai da shi da sauransu, ba kowa ne yake da wannan ilimi da ƙwarewa a wannan ɓangare din ba, amma kuma kowa ne yake da buƙatuwa zuwa ga wannan abin da ake sayarwa din.
Mhm. Mhm. Ƙwarai. Ƙwarai haka yake. Abin da ake sosai haka yake.
To kaga kenan, kaga wannan misali din, amma sai ya kasance waɗansu sun je sun iya bazal juhud ɗinsu da dukiyarsu da ƙoƙarinsu da lokacinsu, sun yawa sun samo abin da ake da buƙatuwa, sai ya kasance mutane sun buƙata.
Mhm. Sosai sun haura ƙasashe sun je sun ɗauko. Mhm.
Don haka kaga kenan a nan guri din, saye da siyarwa ko kuma ilimi na saye da siyarwa ba al'amari ne wanda ya kasance bayyananne ba, wanda ya kasance kowane mutum yana iya yi ba.
Allah.
To haka ma a ahkam na shari'a wanda ya kasance sun tanadi akwai masail mabambanta a cikinsu, da sun kasance bayyanannu ne, to da kowa zai iya zuwa ya kasance ya sama wa matsalar da yake da buƙatuwa zuwa gare ta mauƙifi, ya iya gane cewar me zan yi a nan, kar in yi a nan, menene kuma kar in yi a nan guri din, a cikin dukkanin matsalar da yake da buƙatuwa a ganta, sai ya kasance al'amari ya kasance mai sauƙi.
Mhm. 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 Mhm.
In abin mu ƙara ba da misali ne, kamar yanzu ai kowa ne yake da buƙata zuwa ga lafiya, kuma Malam Abdullahi, amma kuma ba kowa ne yake da menene ilimi da iko da ƙudurar ya iya sanin ya za a samar da lafiya ba.
Ƙwarai. Na'am. Eh, ƙwarai haka yake sosai. Yes. Sosai. Sosai. Lalle haka ne.
Sai kasance an samar da waɗansu wanda ya kasance suna da wannan ilimi ɗin.
Mhm.
Don haka wanda ya kasance yana da buƙatuwa zuwa ga lafiya zai je gurin su ne kawai, sai su kasance sun ɗora shi akan hanyar da zai kasance ya samu lafiya.
Sosai.
Haka masail na shari'a, kowa yana da buƙatuwa zuwa gare su, amma kuma ba kowa ne yake da iko da iradar da damar da zai iya samar da wa'annan ahkam ɗin ba, ko kuma iya sanin su ba, ko kuma iya gane su ba.
Mhm. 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 Sosai.
Sakamakon cewar menene ba a bayyane suke ba, bayyanar da za ta iya kasancewa a cikin kowace mas'ala mutum zai iya gane cewar yanzu wannan mas'ala ɗin me ya hau kansa, me ya hukuncinta, ta yadda zai kasance ya iya sauke wazifar da ta hau kansa wadda ta shafi wannan mas'ala ɗin gurin yi ko kuma gurin ya kasance ya bari.
Mhm. Mhm. Abu. Mhm.
Sakamakon haka sai ya kasance menene babu, akwai buƙatuwa zuwa bahasi na ilimi wanda ya kasance amik, wanda ya kasance mai zurfi gurin samar da hukunce-hukunce a dukkanin waɗansu matsaloli, domin ya kasance waɗanda suke da buƙatuwa zuwa ga wannan matsaloli ɗin, ko kuma wani dalili ya sa suna da alaƙa da wannan matsala ɗin za su iya kasancewa sun koma ga wannan mutumi ɗin ko kuma wa'annan mutane ɗin ko kuma inda aka ajiye wa'annan hukunce-hukunce ɗin, sun karɓa, sun yi aiki da su, sun sauke wazifar da ta hau kansu.
Mhm. Mm. Na'am.
Me dalilin tambaya a nan irin za ta iya zuwa, me dalilin da ya kasance hukunce-hukunce na shari'a a dukkanin masail ko kuma waƙo'i ya suka ta kasance misali ba a bayyana take ba?
Mhm. Mm.
Dalili na farko wanda malamai suka ambata shine ya kasance nisantar mu da zamani na shari'a ko kuma na tashri, zamani na hukunce-hukunce.
Mhm. Mhm. To. Mhm. Eh, su dara hukunce-hukunce.
Misali a wannan
Mhm.
zamani din ko kuma a wannan shari'a din tafiyayyen halitta shekara 1400 da wani abu, sai ya kasance an nisanta wannan al'umma din, ta yi nisa da wannan zamani din.
Mm. Sosai. Wato lokacin da ake saukar da wahayi mu ba mu nan yanzu.
Yawwa,
Kenan yanzu ina buƙatar idan za mu aikata abin da manzo ya zo da shi, dole sai mun samu hanyoyi da yawa, don tabbatar da
wa'yansu hanyoyi wa'yanda ya kasance shari'a ta tanada don tabbatar da wannan hukunci din na yi ko kuma na bari.
sosai. Ƙwarai.
Wannan zamani din, wannan tsayin lokaci din ya saka hukunce-hukunce na shari'a a cikin matsaloli daban-daban sun kasance menene ba su da ba a bayyane suke ba.
Mhm. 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 Na'am. Mm.
Wannan dalili na farko.
Ahsant.
Dalili na biyu suka ce bu'ud din shi ma nisantar zamani na masadar na shari'a.
Mhm. Mhm.
Na fiyayyen halitta ya yi wa fati.
Mhm. Mhm.
To bayan wafatinsa, na'am, shari'arsa tana nan, masadar na shari'a suna nan.
Amma shari'ar shi tana nan. Shari'arsa tana na'am. Ahsant. Mhm. Mhm.
To ingantattu da na asalin masadar na shari'a din su ma sai ya kasance sun yi nesa da wannan al'umma din sakamakon nisa na lokaci.
To. Na'am. Eh. Allah. Ƙwarai. Mm.
To shi ma ya kasance dalili na biyu wanda ya kasance misali ba za a iya fahimtar hukunce-hukunce na shari'a akan kowace mas'ala ba da suhula ba, cikin sauƙi ba.
Mm.
Ƙari akan haka,
Gashi ma har yanzu akwai hadisai wanda suke daban-daban.
na'am,
Za mu ga an ce wannan hadisi sahihi ne, wannan ba sahihi ba ne, da dai sauransu abubuwa da yawa wanda ahsantum.
za mu zo ga wannan nukta ɗin, ita ma ta kasance dalili.
Mhm.
Dalili na uku shine yadda ya kasance an samu tadlis ko kuma an samu shine kamar a samu a saka wani abu wanda bai inganta ba, ko kuma a canza wani abu da wani abu, ko kuma a ɗauke wani abu daga mahallinsa gabaki ɗaya, ko kuma a ɗauke shi a canza masa guri a cikin nusus ko kuma na'am, ko kuma a cikin masadir na shari'a.
Mhm. To. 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 Mm. Duk cikin shari'a ɗin. Mhm. Akar makalla. Na'am malam. Mhm.
Su ma sun saka ya kasance dalili wanda ya kasance a kam na hukunce-hukunce ba su kasance a bayyana ba, bayyanar da zai iya kasancewa kowa zai iya fahimtar su, ya iya sama wa duk matsalar da yake da buƙatuwa zuwa gare ta mauƙifi na shari'a ba.
Ba fi. Mhm. Ahsanta. Mhm.
Dalili na uku shine dalilin da ya kasance kun ambata, wanda zaka ga wannan an ce wannan dalili din misali sahihi ne, wannan dalili din hasan ne, wannan dalili din da makamantar ire-iren wannan anawin din da ake ba wa su wa'annan adilla din.
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am malam, afa. Mhm. Afa yau akwai layi sama wani mata ne.
Afwan.
Alo, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To malami, barkamu da wannan lokaci, ko da muke tare?
Ahmad, da fatan wani lafiya a aiki.
Alhamdulillah, sannun ku dai.
Allah shi taimaka da sa'a.
Da wa muke tare?
Muna godiya da wannan maudu'in naku da kuka samar da shi wajen ƙara ilmantar da mu da faɗakar da mu akan ayyukan da ya hau kanmu na shari'a da ibada.
To kuma muna godiya da bibiyar da kuke. Mhm.
Da fatan Allah ya sa mu dace, ya taimake ku da ba ku juriya da sabati wajen ci gaba da karantar da mu da ba mu gudunmuwa ko ta ina.
Mhm.
Sannan tambaya na shine, shin shi biyayya ɗin ga kamar yadda kuke cewa ana biya ne ga malami, shi wannan irin malami ake biyayya shi ne dole sai ya kai matsayi na ishtihadi ko kowane mutum za a iya biya gare shi a wajen karɓar addini, sawa'un duk abin da ya ce ni za a biya gare shi, ko dai kawai akwai wani malami da aka shakkasa ne wanda shi ya kamata a biya gare shi, kuma shi wannan malamin ya yake.
Kamar faƙihi kenan.
Wato za a tashi lafiya.
To ilahi amin. To akarmakallah. To Malam Dallami, muna godiya sosai da wannan kira naka. To akarmakallah, malam kun ji tambaye shi kamar yana so ya ce a makaranta ta Ahlul Baiti Shin wane ne wanda za a kai ya kai matsayin malami, kuma sannan wanne wanda za a iya karɓa gare shi kenan? Shi ne kamar abin da kuka yi bayani kenan ko?
Shi yauwa shine Malam Abdullahi, shi idan aka ce karɓa daga gare shi, yana da kyau mu fahimta da mu da masu kallon mu gaba ɗaya.
Na'am. To. Na'am.
Karɓa daga gare shi da ma'anar cewar yanzu kana so mutum yana so,
Gashi minti 2 ya saura.
to afwan, mutum yana so ya san cewar menene hukunci na shari'a akan wata mas'ala, sawan ibada ce ko mu'amala, da wannan unwanin.
Na'am. To. Na'am. Eh, na'am ga.
Ba wai karɓa wai mutlak ba, ba za ka ji daga gurin kowa ba, baka da alaka da kowa ko a'a.
Eh,
Abin da ya shafi shari'a, menene shari'a ta tanada, me ta ce a yi a nan guri ɗin, to shi abin da ake nufi za ka karɓa kenan.
Eh. To.
Domin menene? Domin ya kasance mutum ya sauke abin da ya hau kansa na wazifar da Allah ya ɗora masa bayan ya kasance mukallafi da dukkanin sharuɗai in sun cika, ya sauke shi bisa yanda shari'a ta umarce shi.
Eh. Na'am. Tace. Na'am aka.
To a gurin wa za mutum zai karɓa shine bayanin da muka yi a baya.
To aka maka.
Shine ya kasance ya karɓa daga gurin wanda ake kira da mujtahidi.
To aka eh.
Mujtahidi shine wanda yake da ƙudura da iko, kamar yadda suka yi bahasinsa a ɓangare na fiƙihu.
Mm. Eh, kamar yadda kun yi bayanin sa eh. Mhm.
Yana da ƙudura da iko da zai iya fitar da hukunce-hukunce daga masadar na shari'a.
Mhm. Na'am malam. To eh.
Amma shi ma sai ya kasance ya cika sharuɗa nan guda tara wanda muka ambata.
Ahsanta.
To a wannan marhala ɗin ne, ko kuma a wannan irin wannan bahasi ɗin ne, a irin wannan mas'ala ɗin ce ta shafi ibadar mutum ko mu'amalarsa bisa mahanga ta shari'a.
Mm. Eh. Eh.
To a gurin wa zai karɓa? Zai karɓa ne a gurin wanda ya kasance ya cika sunansa, ya cika sharɗai da kuma aikinsa bisa iliminsa. Za a kira shi da cewar shi mujtahidi ne.
Mhm.
To sai daga gurinsa ne zai kasance ya karɓa. To ta yaya wanne hanya zai karɓa? Shine hanyoyin da muka ambata guda uku. Kuma ta yaya za a iya sanin cewar wannan malam wannan mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne? Shine shi ma ta hanyoyi guda uku wanda ya kasance malaman fiqh sun ambata. Wannan shine a taƙaice.
Ahsanta malam.
Amma ba ana nufin cewar mutum zai yanke alakarsa da dukkanin wani malami ba ne ko ba zai je daga gare shi.
Eh. Mm.
A'a, a gurin da ya kasance ana so a gane meye mauƙifi na shari'a, me shari'a ta ce, sawun ibada ne ko kuma mu'amala ce.
Eh. Ahsan. Ahsan. To. Ahsantum malam. Malam muna godiya sosai, kuma gashi lokaci ma ya kawo jiki kenan za mu ce.
Afwan. Khairan insha Allah.
Insha Allah muna fatan Allah ya kai malam gida lafiya. Insha Allah.
Ahsantum malam.
To malama muna fatan masu kallo da saurare, insha Allah muna fatan za ku tarbe mu a zama na gaba domin ci gaba da shi wannan bahasi din. A madadin ni na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.